والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bani Kubasi da ke nan cikin Katsina, a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 14 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1447, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman na Sheikh Al-Allama Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 35 a cikin wannan littafi, a inda malam yake mana magana, yake mana bayani akan abin da yake ƙara haɓaka imani, yake ƙara ƙaruwar imani a cikin zuciyar bawa. Yake cewa wa min a'zami muqawwiyatil iman, wanda shine wannan ita ce gaba ta 8 a cikin wannan fasali. Yace wa min a'zami muqawwiyatil iman al-ijtihad fi at-tahaqquq fi maqam al-ihsan fi ibadati Allah wal ihsan ila khalqihi, فيجتهد أن يعبد الله كأنه يشاهده ويراه، فإن لم يقوى على هذا استحضر أن الله يشاهده ويراه، فيجتهد في إكمال العمل وإتقانه. ولا يزال العبد يجاهد نفسه ليتحقق بهذا المقام العالي حتى يقوى إيمانه ويقينه، ويصل في ذلك إلى حق اليقين الذي هو أعلى مراتب اليقين، فيذوق حلاوة الطاعات ويجد ثمرة المعاملات، وهذا هو الإيمان الكامل. ما ليتي ومن أعظم مقويات الإيمان، أنا daga cikin mafi girman abubuwan da suke ƙarfafa imani, al-ijtihadu, yin ƙoƙari matuƙa, fi tahaqquq fi maqam al-iman ihsan, mutum ya tabbata ya samu kafuwa a cikin muƙamin nan na ihsani fi ibadatillah, wato kyautatawa cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wal ihsani ila khalqihi, da kyautatawa halittunsa. Fa yajtahidu an ya'budu Allah, yayi ƙoƙari matuƙa na ya bauta, na ya ga ya bauta wa Allah, ka annahu yushahiduhu, kamar yana ganin sa, kamar yana gabansa, wa yarahu, yana ganin sa. Fa in lam yaqwa ala hadha, idan ya kasa haka, bai samu ƙarfin yin haka ba, istahdara, to ya halarto a zuciyarsa, anna Allah yushahiduhu wa yarah, Allah yana ganinsa yana gabansa. Fa yajtahidu fi ikmali al-amali wa itqanihi, don haka sai yi ƙoƙari ya matuƙa wajen ya kyautata, wajen ya kammala, ya cika shi, ya cika aikinsa, ya kuma kyautata shi. Wala yazalu al-abdu yujahidu nafsahu, bawa ba zai gushe ba yana ta iya bakin ƙoƙarinsa, li yatahaqqaqa bi hadha al-maqam al-ali, dan ya samu kafuwa cikin wannan matsayi mai maɗaukaki, hatta ya kuwa imanuhu wa yaqinuhu, har imaninsa da yaqininsa ya ƙarfafa, wa yasila fi dhalika ila haqqil yaqini, ya kai matsayin haqqul yaqini alladhi huwa a'la maratib al-yaqin, wanda shine mafi ɗaukakar matakai na yaqini. Fa yazuqa halawata ta'ati, daga nan sai ya riƙa ɗanɗanon wato daɗin biyayya ga Allah, wa yaji da samaratal mu'amalat, ya samu kuma amfanin mu'amaloli kyawawa. Wa hadha huwa al-iman al-kamil, wannan shine al-kamil, wannan shine cikakken imani. Abinda malai yake cewa, wato kamar yadda muka sani cewa bawa a imaninsa yana hawa mataki bayan mataki, yana hawa mataki bayan mataki, kamar yadda hadisin Jibril a hadisin nan mashhuri, shine hadisi na biyu a cikin al-arba'un an-nawawiyya, hadisin Sayyidina Umar, wanda Imam Muslim ya rawaito. Lokacin da Jibril ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya masa tambayoyi, ya tambaye shi game da menene musulunci, menene imani, menene ihsani. Ya tambaye shi musulunci, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga masa ayyukan mu na zahiri, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, azumi da hajji. Waɗannan abubuwa su ne shika-shikan musulunci. Wanda duk ya zo da waɗannan abubuwa sunan shi al-muslim, ya cancanci zama al-muslim. Sannan ya tambaye shi game da imani, shi kuma ya gaya masa wato shika-shikan imani guda shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne shika-shikan imani guda shida: imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da littattafansa, imani da manzanninsa, imani da ranar lahira. Sai cikon na shida, imani da ƙaddara, mai daɗi da mara daɗi. Wanda duk yake da waɗannan abubuwa tattare da shi a zuciyarsa, to wanda shine mumini. Sannan sai tambaye shi menene ihsani, wanda shine mataki na ƙololuwa. Sai ya ce da shi: an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa da basirarka, kamar a ƙwaƙwalwarka kana ganinsa da basirarka. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganinsa, wato baka riƙa ganin kana ganinsa da basirarka ba, to ka riƙa halartowa duk sanda kake wani aiki cewa Allah yana ganin ka. Da haka ne zaka samu matakin ka annaka tarahu. To wannan shine mataki na ƙarshe na ƙololuwa, shine matakin ihsani. Shine matakin ihsani. Saboda haka walittaka mataki-mataki ce, kamar da muka sha faɗa, matakin kasancewar kowane musulmi da ya imani da Allah kuma yake da taƙawa, to yana da matsayi na walittaka gwargwadon imaninsa da taƙawarsa, gwargwadon imaninsa da taƙawarsa. To wanda ya fi kowa kamala a cikin imaninsa, ya fi kowa kamala a taƙawarsa, to ya fi kowa kamala a walittakarsa. Saboda haka kaga ba kowa ne yake daidai da ba daidai wa daidai ake ba a cikin imani da takawa, wani ya fi na wani, ya fi na wani. Saboda gwargwadon yadda mutum ya ɗara ɗan uwansa imani da takawa, to gwargwadon yadda ya ɗara shi walittaka da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yakan haɗa mataki na takawa da ihsani. Kaga mataki ne na ƙololuwa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Laysa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihati فيما طئموا إذا اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Kaga Ubangiji ya haɗa imani da takawa da ihsani a wuri guda. Saboda haka Allah subhanahu wataala yakan haɗa waɗannan, yakan haɗa wato imani, yakan haɗa shi da ihsani. Man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu, ya haɗa musulunci da ihsani a wuri ɗaya. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Aslama wajhahu shine musulunci, wa huwa muhsin shine ihsani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin wannan, ya haɗa ihsani, ya haɗa imani, ya haɗa musulunci, ya haɗa da ihsani. To ihsani shine wannan matakin na ƙololuwa. Matakin na ƙololuwa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Ka za bauta wa Allah kamar a basirar ka gashi nan kana ganin sa. Saboda haka ya za ka ji wajen ka ga kyautata aikin nan naka, ka yi shi cikakke kamar ga ka a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala kana ganin sa yana ganin ka. Babu shakka bawa zai kura a daka wajen kyautata aikinsa. Kamar a cikin al'amuranmu na rayuwa, a ce wani ya baka aiki kuma ya san aikin nan da ya baka, kuma ya tsaya a gabanka kana aiki. Ba za ka iya yi masa ha'inci ba, za ka tsaya ka yi aikin na yadda ya kamata, saboda ya san aikin kuma yana gabanka yana gani. Duk wani abu da ka ɗaga za ka sa a cikin aikin ya san ya yake. Da haka bawa zai ƙure a dakarsa wajen ya kyautata aikin nan nasa saboda ya samu kyakkyawan sakamako, sakayya na aikinsa.
To haka ake so mutum ya kai wannan matakin wajen kyautata ibadarsa. Yadda zai yi sallah a ɗakinsa shi kaɗai, zanto a cikin jama'a ma haka zai yi ta. Za ka tashi ɗakin ka kai nafila. To kar ta bambanta da yadda kake yi ta a cikin mutane. Kana kai daga kai sai Allah. Ka tashi cikin dare, iyalanka ba su ganka ba, suna bacci, ka tashi kai nafila raka'a biyu. Da kuma wanda za ka zo cikin masallaci cikin jama'a, kowa ya ga shigowarka, kowa ya ga kabbarar da kai ta harama. To ka kwatanta yadda kake sallar kai kaɗai da kuma yadda kake cikin jama'a. Wannan za ka gane shin kana wannan mataki na ihsani, kana bauta Allah kamar kana ganin sa yana ganin ka. To idan hakan ya ƙi samuwa, to ka yi ƙoƙari ka riƙa bauta wa Allah kana halartowa a zuciyarka cewa yana ganin ka. Idan baka halarto kai kana ganin sa ba, to ka halarto shi yana ganin ka. To da wannan matakin na biyu za ka iya kaiwa zuwa ga matakin farko ɗin. Idan ka kasa yin na farko ɗin, ka yi kamar kana ganin sa. To ni na biyu shine ka yi kamar wato kana kawo a ranka cewa yana ganin ka. Da kai ba gan shi amma yana ganin ka, kamar ka ce kana aikin amma mai aiki yana laɓe, ka riƙa kawo cewa ai tana yiwa yanzu haka yana laɓe, ko ya sa min kyamara daga inda yake yana ganin yadda nake aiki, duk da ba ganin shi nake ba, amma in dinga jin cewa ai yana gani na. To wannan kuma mataki na biyu shi zai iya kai ka yau da gobe zuwa ga mataki na farko. Wato akwai mataki na mushahada, akwai mataki na muraqaba. Mataki na mushahada ka riƙa ganin gashi kamar kana ganin sa, shine ƙololuwa. Idan ka kasa wannan, to kada ka kasa mataki na muraqaba, ka riƙa jin cewa yana son wato ya sa ido a kanka. Kai dai baka gan shi amma ka san ya sa ido a kanka. Kana aiki amma kana jin cewa akwai kyamarori da suke ganin yadda aiki yake ko suke rikodin, za a kai masa ya duba, ko kuma a'a ya sanya idanu waɗanda su kula da kai. To lallai za ka kyautata aiki iya iyawarka don sakayya ka ta zanto mai kyau ce. To shi ne ce idan mutum yana bautar Allah tsakaninsa da Allah fi maqamul ihsani, a wannan mataki na ihsani, to imaninsa ƙaruwa zai yi, ya samu abin da zai ƙarfafa masa imaninsa da Allah. Wannan cikin ibadarsa. Akwai ihsani kuma wajen mu'amalarka da mutane. Domin ihsani akwai al-ihsanu ila al-haqqi da al-ihsanu ila al-khalqi. Al-ihsanu ila al-haqqi shine wannan da muke bayaninsa. Al-ihsanu ila al-khalqi shine idan to ka kyautatawa mutane mu'amala. Dan za ka yi magana, ka yi magana ta adalci. Kada ka yi wani ƙazafi, kada ka yi wani ƙarya, kada ka jingina wa mutum abin da bai yi ba. Wa qulu lin nasi husna. Qul ya ibadi wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Saboda haka ku faɗa mutane abin da yafi kyau, faɗa mutane abu mai kyau. Saboda haka a nan ce mutane ba wai lallai sai musulmi ba, kowa da kake mu'amala da shi kakkai masa ƙazafi, kakkai masa ƙage, kakkai masa yarfe, kakkai yi masa dungu, ka gaya masa abin da yake mai kyau ne. Wannan ihsan ne ila al-khalq, zuwa ga halitta duka. Saboda haka zaka ga ihsani ya ƙunshi duka ɓangarorin guda biyu. Ka kyautata ibadarka tsakaninka da ubangijinka, kyautata mu'amalarka da mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake wa Abu Dharr nasiha ce ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tammuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ga sai ya gaya masa mu'amalarsa da ubangiji ga yadda ya kamata, mu'amalarsa da mutane kuma ga yadda ya kamata. Ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake ka kiyaye dokar Allah, ka yi takawa a duk inda kake, tsawon kana kai ɗaya, kana cikin jama'a, kana matsayin ɗan kasuwa, kana matsayin shugaba, kana matsayin miji, kana matsayin mata, kana matsayin ɗa ga uba ga iyayenka, kana matsayin uba ga 'ya'yanka, a komai a ko'ina ka kasance mai kiyaye dokar Allah. Shine ittaqillah haythu ma kunta. A duk inda ka tsinci kanka, ka kiyaye dokar Allah a wannan wurin. Kaga wannan shine al-ihsanu ila al-haqqi, kana kyautata mu'amalarka da Allah. Sannan idan an samu tangarɗa a cikin wannan mu'amalar taka tsakaninka da Allah, to.
Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata, da zarar kai ba daidai ba to yi ƙoƙari ka kyautata, kai wani abu mai kyau, tamhuha, sai mai kyan nan ya goge maka mara kyan da kai a baya, sai ga mu'amalar ka ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Sannan sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai mutane kyakkyawar mu'amala. Kaga wannan shine al-ihsanu ila al-khalqi, ka kyautatawa halittu na Ubangiji subhanahu wataala. Da shi ne Allah subhanahu wataala da ya sifanta muttaqina cikin suratu Ali Imran, abin da ya faɗa, abin da ya nuna mana kenan, kyautatawa tsakaninmu da shi da kuma kyautatawa tsakaninmu da sauran ƴan uwan mutane, sauran halittu gaba ɗaya. Allah ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Da ya tashi faɗar sifofin masu taƙawa sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga duk wannan kyautatawa ce tsakaninka da mutane da kake rayuwa tare da su, ka taimaka musu yayin da suke cikin buƙata a kowane yanayi, shine yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Idan an fusata ka, ka yi ƙoƙari ka gintsa fushinka, ka yi ƙoƙari ka yi afuwa da kawaici ga mutane, sannan ka kyautata musu, shine wallahu yuhibbul muhsinin. To sai kuma Allah, sai kuma aka dawo da akalan zance zuwa ga kyautatawa tsakaninka da Allah. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Kaga nan tsakaninka da Ubangiji ne, yayin da kai ba daidai ba, ka aikata mummunan laifi ko ka zalunci kanka, sai ka ambaci Allah, ka nemi gafarar zunubanka, kuma babu mai gafarta maka zunubi sai shi. Kada ka roge ka zarce cikin abin da kake yi na laifi kana sani. Kaga wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. To da shi ne al-ihsanu ila al-haqqi. To yadda bawa ya zanto mu'amalarsa da Allah haka take, mu'amalarsa da mutane haka take, yana kyautatawa cikin ibadarsa, yana kyautata cikin mu'amalarsa, to ya taki wannan matsayi na ihsani. Shi ne zai samu ma'iyya ta Ubangiji, ma'iyya ta Ubangiji. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Zai zama tare da Allah subhanahu wataala, zai samu soyayyar Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani, wanda duk ya kai wannan mataki yana da wannan matsayi. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ce ku kyautata, kyautata tsakaninku da Allah, ku kyautata tsakaninku da junanku. Allah yana son masu ihsani. Saboda haka ba abin da zai musu sakayya da shi, shi ma sai irin wannan ihsanin. Ihsaninsa kuma ya fi naka nesa ba kusa ba, ba haɗi. Allah ce hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Inda zaka zama muhsini tsakaninka da Allah, ka zama muhsini tsakaninka da mutane, to ba wani sakamakon da kake jira sai ihsani kuma. Ce lil ladina ahsanu al-husna wa ziyada. Allah zai baka al-husna in ka kyautata. Al-husna af'alu tafdil ne na al-hasana. Al-hasana kyakkyawa, al-husna mafi kyau. Ce asma'ullahi al-husna. To al-husna af'alu tafdil ne, abin da Laraba suke kira af'alu tafdil in ana so a nuna fifiko tsakanin abubuwa guda biyu sai amfani da wannan sigar. Saboda kalil ladina ahsanu, ga wanda suka kyautata, al-husna suna da mafi kyan sakamako, wato abin da yafi kyautata wasu. Shi yasa in kai ibada ɗaya sai a baka lada 10 a kanta, sai a baka ladan irinta 10, ba wai lada 10 ba, sai a baka ladan irinta 10. In kai sallah azhar sai a baka ladan sallah azhar 10. Kai sallar la'asar sai a baka ladan sallolin la'asar 10. Shine alhasanatu bi ashri amsalha, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Shi duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da rubin sa 10 irinsa. Irinsa za a ruba masa 10, ko ba a nan ne rubin zai tsaya ba. Za a iya ruba masa shi har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin, ba iyaka. Ba iyaka. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Saboda Allah subhanahu wataala zai ninka maka shi zuwa 700, wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma zai ninka maka fiye da haka. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifa lahu ad'afan kathira. Zai ba wa Allah rance mai kyau, Allah ninninka masa shi ninkin ninkin da yawa. To saboda haka wanda ya kyautata Ya yi ihsani, to shi ma yana da ihsani fiye da nashi a wurin Allah. Shi yasa ya ce kuma wa ziyada. Wa ziyada ɗin nan ya zo a cikin hadisi cewa abin da take nufi ganin Allah subhanahu wataala, an-nazaru ila wajhillah. Saboda a nan ya bauta wa Allah tamkar yana ganin sa, to sai Ubangiji masa sakayya da ganin sa din hakikatan ranar gobe kiyama. Anan ya bauta masa tamkar yana ganin sa, a nan ba ganin sa yake ba, ba za a ga Allah a duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Ba za ku ga ubangijinku sai ku mutu. Wato sai an je lahira, yayin da Allah ya yi wa bayi sakamako bayan sun shiga aljanna, sai Allah kuma ya nuna musu wajhul karim, fuskarsa mafi karamci. Kamar yadda ya zo a hadisi, lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai sa mai shela, mala'ika mai shela shela, ya tambayi 'yan aljanna, shin Ubangiji subhanahu wataala bai tsirar da ku daga wuta ba? Suka ce Allah kayi. Bai shigar da ku aljanna ba? Allah kayi. Ce shin kun yarda? Suka ce ya za mu yarda da wannan ni'ima da ka ba mu ba? Shin ya ta ishe ku? Ya za ta ba za ta ishe mu ba. Shin kuna son ƙari? Ce akwai wani abu kuma ƙari sama da wanda kai mana ya Allah? Ya ce eh akwai. Shi ne sai Ubangiji ya yi musu hijabi sai su gan shi. Wannan ita ce mafi girman ni'imar da take cikin aljanna. Mafi ƙololuwar ni'imar aljanna shine ganin Allah subhanahu wataala. Ta fi kowace ni'ima ta aljanna. To sakamakon a nan haka suka bauta wa Allah kamar suna ganin shi, sai musu sakamako da irin wannan. Shine allazina ahsanu husna wa ziyada. Wanda suka kyautata suna da mafi kyan sakamako har ma da ƙari, shine ganin Ubangiji subhanahu wataala. To haka Allah subhanahu wataala zai yi wa waɗanda ba su yi hakan ba a nan duniya, su bauta wa Allah ba ko ma suka kangare wa bautarsa. Saboda haka ranar gobe kiyama Allah ya kange su daga ganinsa. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah ce su a wannan ranar kafirai gabarin ganin ubangijinsu waɗanda ake yi wa shamaki ne. Allah zai musu shamaki gabarin ganinsa, ba su gan shi ba. Saboda a nan ba su yi irin wannan ihsanin ba a rayuwarsu. Shi ne a nan abin da malam yake cewa. Ya ce al-ijtihadu fi tahaqquq fi maqam al-ihsan. Sai ya kai matuƙa wajen ya tahaqquqi, ya yi tamakkuni, ya kafu cikin wannan maƙami wajen bautarsa ga Allah, fi ibadatillahi, wajen bautarsa ga Allah. Wal ihsani ila khalqihi, da kuma kyautatawa halittar Allah. Fa yajtahidu an ya'budu Allah ka'annahu yushahiduhu wa yarahu. Ya bauta wa Allah kamar ga shi ga Allah, shi da mushahada, yana ganin sa. Wannan shine haƙiƙanin ta haƙiƙin kalmar shahada da muke faɗa. Me yasa ake ce mata shahada? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. To kamar ga ka kana gabansa, yana ganin kana ganinsa. Shine matakin shahada, mushahada. Fa in lam yaqwa ala hadha, idan ba zai iya wannan ba, istahdara anna Allah yushahiduhu wa yarahu. To sai halarto a ransa, ya riƙa halartowa a ransa, a zuciyarsa, duk sanda yake wata ibada cewa Allah fa yana ganin sa, Allah fa yana ganin sa. Ko menene yake ce Allah fa yana ganin sa. Ya riƙa kawo wannan a ransa. Duk mu'amalar da yake da Allah subhanahu wataala da mu'amalar da yake yi da mutane, ya riƙa cewa Allah yana ganin sa. Saboda haka ko da wanda kuke mu'amala da shi bai da hanyar da zai ga abin da kake yi masa, to ka riƙa cewa Allah fa shi yana gani na. Kuma mizani yana nan, ma'auni yana nan, akwai sakayya, akwai sakamako. Fa yajtahidu fi ikmal al-amali wa itqanihi, wanda zai sa yayi ƙoƙari matuka idan ya ga ya kammala aikinsa, ya isa cikakke, wa itqanihi kuma ya kyautata shi, ya yi cikakke kuma ya shi mai kyau. ولا يزال العبد يجاهد نفسه ليتحقق بهذا المقام العالي. To dan haka bawa ba zai gushe ba, haka zai yi ta ci gaba dan ya zanto ya kafu a cikin wannan matsayi maɗaukaki. Domin shi ne mafi ƙololuwar mataki na walittaka, shi ne ƙololuwar mataki na walittaka. Hatta ya kuwa imanuhu wa yaqinuhu, har ya zanto imaninsa da Allah da sauran abubuwan da Allah ce imani da su, da yaƙininsa, sakankancewarsa da yake da ita a zuciyarsa na abin da yake ƙudurcewa, ya zanto ya ƙara ƙarfi, ya yana ta ƙaruwa.
Wa yasila fi zalika ila haqqil yaqini, wannan ta kai shi zuwa ga haqqul yaqini wanda kake imani da shi, ka yarda da shi. To wannan matakan sakankancewar ka da abin a zuciyarka kenan. Mataki na ilmul yaqini, lokacin da labari ya zo maka ta hanya ingantacciya, ta hanya mai ƙarfi, Allah ya gaya maka ko manzon ya gaya maka, ka samu ilmul yaqini. Da zara aka ce wannan maganar Allah ce, ya ce aljanna, gidan aljanna gida ne da Allah ya tanadi ni'imomi iri kaza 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 kaza. Saboda haka kai mumini da aka ji wannan labari ka san cewa labari ne na gaskiya, saboda wanda ya faɗe shi ya fi kowa gaskiya, shine Allah. Haka nan idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya da labari, shi ma haka za ka ɗauke shi a ranka. To wannan shine ilmul yaqini, ba ka da sofa ne na shakka a cikin zuciyarka, 100% ka yadda. In akwai sama da haka ma ka yadda da shi haka. Wannan shine ilmul yaqini. Baka gani ba, baka taɓa ba, baka ɗanɗana ba, amma saboda ƙarfin gaskiyar masu baka labarin ya sa ka ji wannan abu a ranka haka. Sannan sai abin da sai haƙula, sai ainul yaqin. Ainul yaqin shine lokacin da kaga abin kuma labarin da ake baka yanzu ga ka ka gan shi da idanka. Lokacin da alƙiyama ta tsaya, ka zo hisabi, ka gan ka lalle ga ka a farfajiyar hisabi, kaga ka samu ainul yaqin. Ga ka yanzu, ga ka kai ne, ga ka za a yi maka hisabi, ga halittu duka Allah ya tattaro su, na da da na yanzu. Saboda ka ƙara samun wani abu na sakankancewa fiye da wanda kake da shi a duniya. To sannan lokacin da aka yi hisabi aka shiga aljanna, ga aljanna yanzu ka ganta ainul yaqini, sannan sai kuma ka ɗanɗani dukkan ni'imomin da ke ciki kuma yanzu. Yanzu ya wuce maganar labari ko gani, a'a, yanzu kai ma ga kana cin daɗi da ɗanɗanon ni'imar gidan aljanna. Wanda shine haƙƙul yaqin. To yayin da bawa yake bautar Allah, haka zai kai zuwa ga wannan mataki na haƙƙul yaqin. Fa yazuqa halawata ta'at. To shine fassarar haƙƙul yaqin din. Yanzu ya fara ɗanɗana. A da can labari ya ji, sannan ya gani, to amma yanzu ya ɗanɗana ma ya ji a jikinsa. To da aka baka labarin zuma baka taɓa ganin ta ba. Cewa zuma wani abu ne mai zaƙi, mai daɗi. Wanda ya baka labarin kuma ka yarda da shi. Saboda ka yarda 100% cewa ai zuma wani abu ne mai daɗi, mai zaƙi. Sai kuma wata rana ya kawo maka zuma ya nuna maka. Ce kaga wanda ita ce zuma. Ka samu ainul yaqin. Sai wata rana ya san maka ma ka ɗanɗana ka ji. Ka sa a bakinka ka ji yadda take, to ka samu haƙƙul yaqini. To wanda yake bautar Allah bisa wannan martaba zai kai ga samun haƙƙul yaqin din tun a nan duniya, yayin da zai riƙa jin ɗanɗanon ibadar kanta, yayin da yake cikin sallah ya riƙa jin wani daɗi da wani hutu wanda idan ya gama sallar ba lallai ji shi ba. Cikin ibadar yake jin daɗi, kamar yadda Annabi yake cewa arihna bis salati ya Bilal. Za ka ga wasu in sun gama ibadar ne suke jin sun huta. Ce ka na yi salloli da na huta wallahi, na yi kaza na huta. Shi bayan ya gama ne yake jin hutun, ba a cikin sallar da yake hutawa ba, gari yake aiki yake kamar a matsayi yake gama. To amma shi ma aiki sallar sun ce yake a samu musu hutu da sallar, samo mana hutu. Shi yasa idan abu ya dame shi sai ya shiga sallah. So yana shiga sallah wannan duk damuwar za ta tafi, zai mance da ita, zai ƙara tuna wani abu na damuwa ba, yana tare da ubangijinsa suna ganawa. Wannan shine haƙƙul yaqin. Fa yazuqu halawata ta'at, sai ya ɗanɗani irin daɗin da ake ji wajen bautar Allah. Idza qata'a al-iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan. Ya ɗanɗani imani, ya ɗanɗani zaƙin imani wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangiji, ya yarda da musulunci a matsayin addini, ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. To ya kai ga wannan ɗanɗana. Arba'u man kunna fihi wajada halawata al-iman. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Abu uku wanda duk suka kasance, sifofi uku wanda duk suka kasance tare da shi, to ya samu ɗanɗanon imani da zaƙinsa tare da shi.
Da so Allah da manzansa fiye da kowa da komai, gabatar da san Allah da manzo akan san kowane irin abu. Da so mutum ba don wani abu sai don Allah, ba wata buƙata ce da shi a wurinsa ba, ba wani abu yake samu tare da shi ba, a'a, ba tsoronsa yake ji me yasa yake nuna sansa, a'a, yana yi ne kawai don Allah. Sannan ya ji ƙyanƙyamin ya koma kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so a jefa shi a wuta ba. Wato ya ƙi abin da Allah yake ƙi da manzansa, ya so abin da Allah da manzansa suke so, shine an yuhibbal mar'a. Sannan ya ƙi abin da Allah da manzansa suke ƙi, shine kafirci. Wannan shine alamar cikar soyayya. Ka so abin da masoyinka yake so, ka ƙi abin da masoyinka baya so. Ita ce alamar cewa soyayyar da kake faɗa ba iyakarta ba fatar maka ba. A'a, duk abin da masoyinka yake so ka ji kana son sa, abin da duk baya so ka ji ba ka son sa, to soyayya ta kai matuƙa. Ba wanda ake mai irin wannan soyayyar sai Allah. Shi ake mai irin wannan soyayyar sai manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya kai wannan, to lalle zai ji daɗin dukkan wata ibada da yake. Ba wata ibada da zai shiga ba tare da ya ji daɗin ta ba. Allah suke faɗa cewa da a ce sarakuna da masu mulki sun san irin daɗin da muke ciki, da sun yi rigima da mu wajen su ƙwace daɗin daga hannunmu, ko da da bulala ne ko ta hanyar duka. Wato suna nuna irin abin da suke ji yayin da suke bautar Allah, suke ambatan Allah, irin daɗin da suke ji. Da miyagun shugabanni wanda suke so su su zanto kaɗai ne suke jin daɗi, talakawansu na cikin wahala, to da sun ƙwace wani jin daɗi, wanda ita ce ma'iyarsa da ta'yidinsa a cikin kowane irin al'amarinsa. Allah zai shige masa cikin kowane abu nasa. Wa hadha huwa al-iman al-kamil, to wannan shine cikakken imani. Akwai al-iman al-kamil, akwai al-iman al-wajib, akwai al-iman al-mustahab. Al-iman al-mustahab shine al-iman al-kamil din. Al-iman al-wajib shine abin da Allah ya wajabta maka ka aikata na farilla, ka samu ka aikata shi. Abin da ya wajabta ka bar shi, ya haramta maka, ka kauce wannan abu. Wannan shine al-imanul wajib. Salloli biyar, azumin watan Ramadan, gaskiya, amana, cika alkawari, abubuwan da Allah ya wajabta a kanka. To idan ka zo da su, ka zo da imani na wajibi. Imani na wajibi. Imani kamili kuma shine ka ƙara da abubuwan da ba su zama wajibi a kanka ba, wanda suke mustahabbi ne. Da sallolin nafilfilu na mustahabbi, azumin nafila na mustahabbi wanda ba wajibi ba, sadaka da ba zakka ba, ɗauka ka ba da sadaka. Waɗannan abubuwan duk da za ka yi wanda ba su zama wajibi ba, in kana yin su to ka zo da al'imanul kamil, shi da cikakken imani. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. To waɗanda su ne mu'minai cikakku, saboda cikin abubuwan da aka zayyana akwai abin da bai zama wajibi ba, amma wasu bayan Allah suna yi saboda abu ne mai kyau. Idza zukira Allah wajilat qulubuhum, duk sanda aka ambaci Allah zakatan su saraurawa, ce kaga suna fitar da hawaye yayin da suka ji abin da ake karanta musu na ayoyin Allah. Ba wai wajibi ba ne dan mutum an ambaci aya yi kuka, amma wanda zai samu karanta ya ambaci Allah har idan sai fitar da hawaye saboda jin girman Allah a zuciyarsa, kaga ya ɗara wanda bai kai ga haka ba. Yasa cikin mutane bakwai da ake sa su a inuwar al'arshi, annabi ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, da mutumin da shi kadai ya tuna Allah idanun suka dinga fitar da hawaye. Ba wai cikin jama'a ba, ballantana a ce ƙarya ce riya yake, a'a, shi kadai daga shi sai Allah. Zakara Allah, ya tuna ubangiji, fa fadat ainahu, idanun suka fitar da hawaye. Kaga wannan abu ne da ba wajibi ba, amma kuma kamala ce, kamala ce. Shine idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Duk sanda aka karanta musu ayoyin Allah sai su ƙara musu imani, saboda duk abin da za a karanta musu shi na umarni to za su aikata, hani kuma za su guje masa. Zaka imanin su kuma zai ta hauhawa a dalilin haka. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suna dogaro ga Allah shi kadai, ba sa dogaro ga wani abu in ba Allah ba. Alladhina yuqimuna as-salata, su da waɗanda suke tsaye da sallah, suke tsayar da sallah.
Tsayar da sallah ta farilla ko tsayar da sallah ta nafila. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suke ciyar da abin da muka azarta su. Abin da muka azarta su na dukiya suna ciyarwa, su ciyar ciyarwa ta wajibi kamar zakka, kamar ciyar da iyalansu da suke ƙarƙashin su, kamar ciyar da iyayensu da suke ba su da ƙarfi. Duk wata nafaka da take wajibi suna yi, sannan kuma suna ciyar da marayu, suna ciyar da miskinai mabukata wanda bai zama wajibin su ba, amma kuma suna yi don samun kusancin Allah. To Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne cikakkun mu'minai. To kaga wannan al-imanul kamil ne, al-imanul kamil ne, cikakken wato imani ne wanda yake cikakke. To sannan malam ce wa kadhalika al-ihsanu ila al-khalqi bil qawli wal fi'li wal mali wal jahi wa anwa'il manafi. Haka nan da kyautatawa halitta, wato kyautatawa mutane da kake rayuwa da su ko dabbobi da kake rayuwa da su, ka yi abin da yake mai kyau tattare da su, kada ka yi abin da cutarwa, kai da ka yi abin da zai zanto zalunci ne. Ka ba kowa haƙƙinsa. Bil qawli, a wajen magana, za ka yi magana akan wani, ka yi magana ta adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana, to ku yi ta adalci. Za ka yi mutum magana, ka gaya masa magana mai kyau mai daɗi. Qulu lin nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawar magana. A nan bai ce wa qulu lil mu'minina ba ko wa qulu lil muslimina, lin nasi. Saboda haka kowane mutum ne kake mu'amala da shi, musulmi ko ba musulmi ba, mutumin kirki ko ba na kirki ba, gaya masa magana mai kyau mai daɗi. Ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da ahlal kitabi, Yahudu da Nasara, sai da hanyar da take mafi kyau. Haka musulunci yake ba da irin wannan umarni. Kullu ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Ka gaya wa bayina in sun tashi magana su yi magana mafi kyau, ba wai mai kyau ba, mafi kyau. Idan akwai mai kyau akwai mafi kyau, su ɗau mafi kyau, su bar mai kyau, su ɗau wanda tafi kyau. Sai inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytan fa yana ta tunzura tsakaninsu, kiris yake jira. Yar magana ce za ta fito sibil da baka, ko da mai ita bai yi niyyar ɓaci ba, ɓatanci ba, sai ta zama rigima, sai ta zama rigima. Saboda haka shi yana jiran irin wata magana, irin wata kalma da za ta iya kuɓucewa daga bakin mai magana. Shi yasa Allah ce to in za ku faɗa wa bayina magana, ku faɗa musu mai kyau, illati hiya ahsan, mafi kyau, dan ku sani cewa shaiɗan yana nan yana ƙoƙarin tunzura tsakaninku. To ya ce bil qawli, ta hanyar magana, wal fi'li, ko a aikace. Sannan za ka yi mu'amala da mutum a aikace, daga ka yi masa mu'amala mai kyau, ka kyautata masa, ko da shi ba daidai maka ba, kai ka tashi masa sai kai masa kyakkyawa. Wannan sai zama masa darasi, kuma sai ya ji kunyar ka fiye da yadda baka zato. Ya yi maka ba daidai ba, kai kuma ka yi masa abu mai kyau, kai kuma ka yi masa abu mai kyau. Saboda haka duk sanda kake so ka yi galaba akan abokin gabarka, to ka yi masa akasin abin da shi yake tsammanin za ka yi masa. Abin da yake tsammani in ya maka kankara ka yi masa na itace, to kai sai ka yi masa na fulawa, ko kai masa na sai ka sai biredi ka kai masa. Ya ka maka duka, kai kuma ka sai biredi ka kai masa gida. Saboda haka sai duk kunya ta lulluɓe shi, kuma duk wanda ke tare da shi in suka je yana maka ba daidai ba, za su tuhume shi. Kai dai mutum da baka da mutunci, ka duba yadda mutumin da yake maka. To wannan shine wanda duk yayi wannan, to ya yi abu wanda zai karya lagon abokin faɗansa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummunan abu da aka yi maka da yin abin da ya fi kyau. An maka ba daidai maka, in tashi ka yi abin da ya fi wato abin da ya fi kyau, ba abu mai kyau ba, billati hiya ahsan. Allah ce fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim. Sai kaga wanda tsakaninka da shi ba ga miciji, maƙiyinka ne na gaske, na faɗa aji, ya dawo kamar wani abokinka na kud da kud da ba ku rabuwa, shine waliyul hamim, abokinka na kud da kud, amininka, haka zai zama maka, sai ka zama kamar surikinsa, ya ganka yana jin kunya. To wanda yake faɗar wannan shine wanda ya san Sirrin ɗan adam dan shi ya yi shi. Mai wannan magana shi ne wanda ya fi kowa sanin sirrin ɗan adam. Ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halitta ya kasa sanin abin da ya halitta. Duk munan bayan Allah ne, shi ya yi mu, shi ya san irin yadda ya kera mu da irin kera da yawa zukatan mu. Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A duk irin yanayin da ya ga dama haka ya yi mu. Shi yake faɗa mana wannan. Shi yake faɗa mana wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ce mun san mu muka halicci ɗan adam, muka san irin saƙe-saƙen da yake a zuciyarsa. In ji Allah, mu muka yi shi kuma muka san saƙe-saƙen zuciyarsa. Mun fi shi kusanci, mun fi kusanci da shi fiye da jijiyar wuyansa. Da duk motsi tana motsawa, duk wani motsinsa sai ta motsa. To haka mu muka fi kusanci da shi haka. To wanda yake da irin wannan matsayi tattare da mutum shine kuma yake gaya maka ga ɗabi'arsa, ga halinsa, ga halinsa, ga yadda kuma za ka yi nasara a kansa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi nasarar da ba a taɓa samun irin ta ba a tarihi. Tun kafuwar duniya ba a taɓa samun wani wanda ya fito da niyyar ya gyara wata al'umma da ta gurɓace ta lalace gaba ɗaya ta kowane sashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin shekara 23 sai gashi ya canza al'ummar ta zama wata daban. Tun kafuwar duniya ba a taɓa samun irin wannan ba. Annabi Nuhu farkon manzo da Allah ya turo, mai Allah ya ce fala bisa fi qaumi alfa sanatin illa 50 ama. Shekara 1000, shekara 1000 yayi a cikin mutanensa, illa 50 aman, bar da shekara. Wasu malaman masana tarihi suka ce kafin a aiko shi ya fara wa'azi sai dai shekara 300, sannan ya fara musu wa'azi ya shekara 1000 ba 50, sannan aka yi tufa da ya sake shekara 300. Saboda haka amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. Duk wannan shekaru da ya kwashe yana ta wa'azi, in kaɗan da suka yi imani da shi. Annabi Musa a cikin annabawa kakaf ba wanda ya ci nasara cikin annabawan Banu Isra'ila da annabawan da suka gabace shi kamar Annabi Musa. Amma Allah ce fa amana li Musa illa zurriyatun min qaumi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi an yaftinahum. Sai ‘yan matasa ne haka cikin abin nan mutanensa suka yi imani da shi. Kowa yana jin tsoron Fir'auna kai ya fitine shi. Ɗan kasuwa yana jin tsoron kasuwancinsa kai shiga matsala. Ya imani da Annabi Musa, Fir'auna da zabaniyansa su ko shiga ba. Mai wani mukami yana jin tsoron mukaminsa. Talaka yana ganin shi daman ba shi da ƙarfi. Kowa tsoron Fir'auna ya cika masa zuciya. Sai ‘yan kaɗan cikin matasa, ‘yan sunkuru su suka yi imani da shi. Ala khawfin fir'auna wa mala'i an yaftinahum. To wannan shine wanda yafi kowa nasara ma a cikin annabawan Banu Isra'ila, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga dandazan sa a ranar gobe kiyama ya zo da mutanansa, ya zaci shine da al'ummarsa, a ce masa a wannan Musa ne da al'ummarsa. Kamar ka je yadda Allah yake faɗa, Annabi Ibrahim alaihi salam a tarihinsa waye ya imani da shi banda Annabi Lut sai matarsa Sara. Da su ya hijira, ma duk abin da ya faru da jefa shi wuta da tsallake wanda ya yi, ba a gaya maka cewa mutane sun imani ba. Ba a cikin Alƙur'ani da aka ce mutanen Annabi Ibrahim sun imani sun bi shi, duk da wannan mu'ujizar da suka gani gaya baro baro ido da ido. Shi kaɗai ya yi hijira, qala inni muhajirun ila rabbi sayahdi. Annabi Yusuf alayhi salam duk da irin abubuwan da aka gani tattare da shi a Masar, amma me sun yi mutane sun imani da shi, har ya mutu shakka suke akan abin da ma yake gaya musu. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Shi haka Annabi Yusuf ya zo muku da bayyinat, hujjoji ƙara na gani a faɗa, kuma duk kun gani. Amma Allah ce fa ba ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba kuna shakkar abin da ya zo muku da shi, har.
Har sai da ya koma ga Allah sai suka karka tafi kuna tsalle kuna rawa kuna cewa ba za a sake aiko da wanda zai ce shi manzo ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga jaziratul Arab gaba ɗaya sun yi imani da shi. Me ya kawo haka? Shine sifantuwa da waɗannan sifofin da Allah ya faɗa. Tsakaninsa da Ubangiji ya kyautata, tsakaninsa da mutane kuma ya kyautata. Ya yi musu abin da ba su taɓa zaton zai musu ba, duk da irin ƙiyayya da juna da suka nuna masa, da shi da sahabbansa da tsangwama, har sai da suka raba shi da mahaifarsa. Ya yi hijira ya tafi baƙunta wani gari, ya bar duk abin da ya bari nashi, wanda ya fi komai ciwo, inda ka taso da ɗan danginka da ‘'yan uwanka, ana haba-haba da kai ana yabanka, amma cikin ƙanƙanin lokaci a tsane ka, a tsangwame ka, har a raba ka da ƙasarka, a raba ka da garinka da mahaifarka da ‘'yan uwanka. Ya fi komai ciwo. Amma annabi ya jure, kuma da ya zo ya musu mu'amala da ba su taɓa zato ba, bai taɓa bin su da ramuwar gayya ba, wanda wannan ta sa Larabawa haka suka dinga zuwa dodo dodo suna mubaya. Shekara ta 9, amul wufud, التي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ولا شكرا تترى bayan an yi fatho Makka a shekara ta 8, Annabi ya shiga garin Makka, ya shiga mai yana mai nasara, kuma ya yi afuwa ga dukkan wasu wanda suka cuce shi, shi ya yafe musu, baya buƙatar ramuwar gayya akan kowa. Da ya dawo shekara ta 9 sai ga Larabawa gayya gayya haka suke tahowa daga garuruwa daban-daban, dodo dodo suna mubaya'a, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, shine suna shiga addinin Allah dodo dodo. Kowace kabila sai ta naɗo delegate, wakilanta su zo su yi mubaya'a a madadinta. Allah ce to ka gama aikinka, sai ka koma kai ta istighfari yanzu. Shine wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai na Umar ya tambayi sahabbai daga ciki har da Abdullahi dan Mas'ud cewa me wannan sura take karantarwa. Da sauran suka ce tana nuna mana nasarar Allah da za ta zo a annabi kaza kaza kaza. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas yana wurin bai ce komai ba, sai daga baya sai na Umar ce kai me zaka ce? Ce a ni abinda na fahimta wannan sura tana nuna cewa ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matso. Kuma daga saukar wannan sura Annabi bai jima ba ya koma ga Allah, shekara ta 9, shekara ta 10 kuma Allah ya karɓi kayansa. In ka duba jumillar lokacin da ya yi nasara a cikinsa sai ga ɗan kaɗan ne akan yadda tarihi ya nuna annabawan da suka gabata. To wani ana maganar annabawa, ba a maganar sauran waɗanda suke mujaddadai, su ba su ake magana ba, ba mujaddadai ake magana, ana maganar annabawa wanda su ne a sama, su ne a ƙoli, su ne class na farko. Amma ga yadda tasu ta kasance, amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ci nasara. Wannan nasarar ita ce Shi'a, addinin Shi'a yake so ya ɓata. Addinin Shi'a wannan nasarar yake so ya ɓata, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yayi ta yi ɗin nan, shi duk munafukai ya tara. Duk wannan karantarwa ta shi a banza, yana barin duniya duk suka yarda. Wani musulmi ne mai hankali zai yarda da wannan, ya san abin da yake daraja annabi a zuciyarsa. Saboda su wanda suka kago wannan aƙida dama maƙiyansa ne. Musulunci ya kakkarya daulolinsu, daular Farisa musulunci ne kai ta ƙasa. Dole ne su taso da wannan damuwar a zuciyarsa. To kuma me za su yi na su ga sun ɓata nasararsa? Shine su shigo da wannan aƙidar mummuna a cikin mutane. Allah kai mana tsari, Allah kai mana tsari. Lokaci yayi za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.